الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godewa Allah kan dace da yi mana na yamma musulmi da kuma kasancewar mu akan wannan hanya ta tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumi kamar da aka dinga faɗa, gashi nan gashi nan yana zuwa. To ya da riga ya zo, kuma tafiya ta fara tafiya, an fara nausawa, ana ta ja. Masu san alherin suna nan suna ta sanya jiki, suna ƙara matsawa kusa, suna samun alherin da wannan azumi ya zo mana da shi, wanda kuma har yanzu bai ji ba, bai fahimta, bai gane ba. Saboda haka yana ta tsalle a wuri ɗaya. Muna fatan Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Kar mu yi wasa, kar mu yi sakaci. Muna maimaita nasihar nan da ƙara janyo hankalinmu. Saboda me? Saboda wannan amfanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar saboda ita tunatarwa tana amfanar mu'mini. Duk lokacin da ga mu'mini Allah wanda yana ratsa shi, wani ya daɗa taimaka masa samun fahimta da kuma samun aikin. Aikin nan ina maimaita mana shi ya kawo. Mun zo ne don mabauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba wani abu Allah yake nema a wajen mu ba, amma mu tsaya bauta masa. Wannan bautar ba wani abu za ta ƙara Allah ba. Allah yana da komai kuma shi yake da mu gabaki ɗaya. Da haka amma ya sharɗanta mana, ya sanya mana mu tsaya mabauta masa. To irin wannan lokacin shine babban lokaci da za mu tsaya mu dage. Wanda ya kasa yin abin alheri a yanzu, to nan gaba da wahala ya iya yin wani abin kirki. Da haka yanzu mu yi ƙoƙari wannan ibada ta ƙara huda mu, mu ƙara tsayuwa tsayuwa ta sosai da sosai. Magabatanmu sun sha wahala fiye da yadda ba ma tsammani, amma a haka kuna kallon irin alherin da suka tafi da shi, sun bar baya mai kyau. Kullum muna cikin musu addu'a da yi musu fata na alkhairi. Da haka mu ma mu yi ƙoƙari mu bi irin hanyar da suka bi, kuma mu nemi dacewa a wajen Allah wajen samun rabo da rahama. Allah ya tanadi gwaggwaba ga waɗanda suka tsaya suka yi aiki tukuru. Ba za ka ji an ce wanda bai aiki ba yana da wani sakamako, a'a. Amma masu aikin, masu dagiya, masu azumi, masu sallah, masu zumunci, masu taimako, masu kyauta, masu sakin fuska, masu dukkanin abubuwa ga sunan daban-daban, wanda yake kai kanka idan ana faɗa ka san daɗi ne, in ka aikata ka san daɗi ne, in aka aikata ma ka san jin daɗi ne. To me yasa muke sakaci ko muke wasa? Lokaci ba zai jira mu ba, lokaci yana ta tafiya. Kuma ita ce dai ni'imar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, mu yi wa kamun kankan mu riƙe. Saboda me? Saboda lokacin idan ya tafi ba zai dawo ba, idan ya wuce saboda haka ya riga ya wuce. Ba amfani lokacin mu kafin lokacin da zai zo ya wuce, ba amfani samartakan mu kafin lokacin da tsufa zai zo mana, ba amfani rayuwar mu kafin lokacin da mutuwa za ta zake mana. Mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu ga cewar wannan lokacin bai zo a banza ya tafi a banza ba. Ya same mu cikin alkhairi, muna cikin koshin lafiya, muna kuma zaune lafiya, muna da damar da za mu yi ibada. To kar ka zama to kasalalle, kar ka zama rago a cikin ibada. A ganka ka zama jarumi mai yi da gaske, dan gwagwarmaya ta me ta ainihin addinin ka. Sallah kar ta wuce ka, azumin ka ci gaba da kyautata azumin ka. Dukkanin wata doka da aka dora mai azumi ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka bi, saboda mai kar ka sha yunwar banza da wannan kishi na banza babu gaira babu dalili. Ka tsaya ka dage ka yi yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Bai gushe ba sai da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da mafi girman littafi domin ya zamanto cewar mun wa'azantu, an kuma nuna mana ga yanda za mu ƙarƙashin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya faɗa ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya zaba, shi Allah ya yarda da shi, shi ne fiyayya a wajen, saboda haka ya turo shi. To duk wani koyan da za mu to mu koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallar mu ta zama irin tasa, azumin mu ya zama irin nasa, hajjin mu ya zama to irin nasa, sadakar ta zama to irin tasa, da dukkanin abubuwan da yake ta yi.
To wannan ya zamanto irin nasa ne, koyin ya zamanto akan tarba wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya nusar da mu. To wannan shine jin daɗin mu, kuma wannan shine zaman mu lafiya. Wannan ita ce albarkar da za mu samu a kowane lokaci da izinin Allah. Bai ta roƙon Allah samun dacewa da samun rahama. Wannan addu'o'i da za mu yi za su ƙara taimaka mana wajen samun tabbatuwar diga-digan mu akan addinin. Bayan ka yi ka azama, ka kyautata niyya, ka yunkura, to kuma sai kuma ka bi da addu'a. Kada Allah ya barka da tunaninka ko dabararka, ko kuma a'a ka yi aikin kuma aikin ya zamanto aikin baban giwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna cewar masu azumi kada ya zama na cewar sun yi azumin amma kuma azumin bai karɓu ba. Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa cikin masu azumin saboda haka kawai sun yi zaman yunwa, haka kuma masu tsayuwar dare su ma kawai sun horar da idanu. To kada mu samu kanmu cikin irin waɗannan, mai ta roƙon Allah, Allah kore mana riya, duk abin da za mu yi domin Allah. Wannan kuma zai samu ne da kyakkyawan niyyar da ka ainihin wato kulla a cikin zuciyarka. Allah yana kallon wannan niyyar, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, dukkan wani aiki sai da niyya, wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi kuma da abin da ka niyyata, to nan zaka samu sakamakonka. Idan ka yi dan Allah zaka samu dan Allah. In ka yi dan ka burge wasu mutane ne, to iya wannan burgewar da kai, to ka burge sun ji daɗi, kuma kai ma zuciyarka ta maka daɗi, to iya ladan ka kenan. Saboda haka duk abin da za mu yi saboda Allah, wannan aikin aikin Allah ne. Akwai lada mai yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi, ya shirya mana abubuwa da yawa. Jiya nake ambata mana ku yanda Allah ya shirya mana ƙofa ta musamman a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce la yadkhuluha illa sa'imun, ba mai shiga cikin wannan ƙofa da ake kira Rayyan sai masu azumi su kadai. Su wallahi lamunce zo su shiga ta wannan wuri. Wannan alheri ne, wannan jin daɗi ne. Lallai mai za mai murna, mai farin ciki, mu nuna jin daɗin mu da irin wannan baiwa da shiri da tanadin da Allah ya mana. To idan aka ce lokaci irin wannan ya zo, mun yi kasala, mun kasa bautar Allah, mun kasa yunkurawa ai da mu, to lalle lalacewa ta kare ga mutumin da bai iya yin komai ba. Ka zauna kai zuwa kai hasarar lokacinka, kai hasarar waɗannan ranaku, waɗannan dararraki masu albarka, wanda har yanzu ba a yi komai ba. Tafiya na tafiya, sai nan gaba ma tukunna. Domin idan aka ce goman ƙarshe saboda haka ta zo, to a nan ne ake son ɗamarar ka ta canja, himmar ka ta ƙaru, saboda mai lokacin yin sallamar ku ya tunkaro, za ku rabu da wannan azumin zai tafi. To alherinsa ɗin nan fa shi za ka rasa ba. Da haka kuma duk da hakan ana so ka daɗa nacewa, ka wabci abin da za ka wabta, ka kwashi abin da za ka kwasa. Bananza ce Allah yake yi, garaɓasa ce Allah ya kama ka. To in baka dage ba, baka yi yunkuri ba tun a yanzu, baka dage ka saba, jikinka ya saba ibadar kaji ta tayi ma laushi a tare da kai ba, to sai yaushe kake so kai addinin nan? Wallahi sauƙi ne da shi. Babu wani abu wanda yake sunansa wahala a cikin sha'anin addinin Allah. Allah ya sauƙaƙa mana komai. Dan kawai kawo ni da yunwa sai ka ɗauka shi kenan wannan wahala ce. Da Allah ya san ba za mu iya ba, ba zai ɗora mana ba. Saboda kansa ya faɗa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya ɗora rai sai abin da ya san za ta iya. Shi yasa nake gaya mana, wa kaji saboda ya ɗauki azumi ya mutu saboda azumi? A'a, mutuwa sai dai wani abun, amma ba azumi ne yake kashe mutane ba. Azumi bai taɓa kashe wani ba. Kuma gashi an sanya mana, an sanya mu waɗanda suka gabace mu. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An sanya mana yan azumin nan, an wajabta mana shi kuma kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suka gabace mu. Allah ya wannan ce la'allakum tattaqun, don ku samu tsoron Allah. Tsoron Allah ake samu, lafiya ake samu, gyaran imani ake samu, ruhin mai na gyaruwa, gangar jikin ita kanta irin wannan lokacin canjawa take. Alheri ne Allah ya kawo mana. Saboda haka mu sani, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai dora mana wani abin da zai zame mana wahala ba a cikin wannan addinin. A wallahi babu wani abin da yake na wahala. Saboda haka in dai kawai mutum ya kasa, ya kasa. Ce a shi ya sha yunwa, saboda haka shi ba zai je sallah ba, a shi ba zai karatu alkur'ani ba, shi ba zai je inda ake tafsiri. Wannan hasara suka ce. Kuma bai kamata ka zama hasararre a cikin rayuwa ba. Ka gane cewar a hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nasa, a haka sahabbansa suka yi nasu, a haka su manya-manyan bayan Allah magabata, saboda haka haka suka yi nasu. To mu sani yadda suka yi wannan dauriyar, suka dage, suka yi abin da suka yi, To da haka ma mu yi, da haka wahala babu ibada, babu wahala a cikinta, kuma ba za mu mutu a kai wannan ba, wannan ba zai zamanto shine sanadin wato mutuwar mu ba. Kuma ba ce aka yi komai da komai ɗin kuma sai ka yi ɗin gaba ɗaya ba. A'a, fattaqullaha masata'tu, ka ji tsoron Allah gwargwadon iyawarka. Sallar nan da tarawih wadda da ake ta magana, idan raka'a biyu rak za ka iya yi saboda ragwanci, to kar dai ka bari biyun ta wuce. A in huɗu za ka iya, to yi hudun. Wanda kuma zai iya gaba ɗaya saboda haka yi, amma dai ka dage, kar ai babu kai, kar ai babu kai. Bahaushe ma yana faɗa ya ce da babu gara babu daɗi. Amma dai ya zama da cewar ko menene da kai ake damawa, da kai ake yi, to Allah bai matse ka ya ce a'a komai sai ka yi shi gaba ke ɗaya ba, ko dole yanda wani ya yi nasa saboda haka sai a'a. Ita ma aljannar hawan hawa ce, daki da daki ce. Kamar mu ne nan mu zo saboda haka mu baza kasuwar mu, baza hajar mu a cikin rumfuna. Kun gani, kowa akwai irin gwargwadon abokanan cinikinsa, akwai kuma gwargwadon abin da Allah ya tsara masa ya samu. Kai sai ka ɗara wani, wani sai ya ɗara ka, haka ake. To fattaqullaha masalatu, mutum ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa. Ka ji ba za ka iya ba, ka ji iya ƙarfin ka kenan, ka ji iya gwargwadon damar da Allah ya ba kenan. To saboda haka shikenan ka tsaya iya gwargwadon abin da Allah ya yi tsare maka, ko kuma abin da kake iya shikenan. Dan da dai ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya mana wannan abin da zai wahalar da mu a cikin addini ba. To dan haka manufar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ibada tamu, to yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da samun sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin tsanani ko kunci ko wahala. To Allah baya nufin wannan a cikin sha'anin addini. Lalle mu gane saukin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sama mana, lalle akwai sauƙi, kuma tanadi ne kamar yadda na faɗa mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya ba mu lada mai yawan gaske. Allah ya shirya mana abubuwa daki da daki wanda za mu mora. To shi yasa yi sha'anin addini sai da haƙuri, sha'anin addini sai da dauriya, sha'anin addini sai da ƙoƙari, sai da himma. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Babu mai iya samun waɗannan tagomashi da wannan garabasa to ba sai masu haƙuri, illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Sai kun daure, sai an yi ƙoƙari. Ga ranar, ga komai, ga wahala, an sha ruwan, ina ba a ce dai a huta ba, taso yunkura. Saboda haka yi abin da za ka yi, to wannan fa sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha, ce ba zai ba wanda zai samu wannan illa zu hazzin azim, sai ma abocin rabo mai girman gaske. Rabo ne wallahi malam, duk wanda ga ya samu to wallahi rabon sai ya rantsa yi da rabo. Amma malam ka ga mutum yana tunkuɗawa, yana ja da baya, faɗa ake, kira ake, ce ake ka matso, mutum yana ganin kamar ina abin da wahala, da wahala, da wahala. Eh, kai kake ganin wahalar, amma ba za ka fahimci sauƙin da ka samu ba sai ka tsanci kanka cikin wahalar da ba a fata. Wace wahala ce? Wahalar kwanciyar kabari, duhun kabari, tsayuwar da za ka je ka yi. Kana kallon wahalar tsayuwar tarawih, amma kuma ga tsayuwa can wadda ba ta da iyakar lokaci, ga ta da tsawo malam, ita ce ta alkiyama. Idan kana ganin cewa a'a, ainihin an sa maka azumi, saboda haka azumin nan wahala, tun safe baka ci ba baka sha ba, sallah ma ta yi maka wahala. To ka tuna za ka daɗe a kwanci, baka san iya daidai gwargwadon adadin abin da aka ɗiba maka na kwanciyar kabari ba. To kaga idan baka dage kayi abin da ya kamata ba, kwanciyar ma ba za ta yi maka daɗi ba wallahi. Kuma kun san dai ba wanda ake kawo da katifa, ba bargo, babu filo, ba duk wani abin da kake tunanin morewar rayuwa. Ba za a haɗa ka da mahuci ba, ballantana ka yi tsammanin AC za a saka maka, babu. Amma wallahi ka dage kai abubuwan nan duk da ake ta kiranka, ake nuna maka, ake ta tsinkayar da kai ga alherin, ga alherin. Wallahi duk wannan abin sai ka same su, sai an faɗaɗa maka kabari, sai an haskaka maka kabari, tara za ka gani yadda ka san fitila. Don haka haka za a haska maka wurin wannan ni'imar ta aljanna, sai an maka ɗanɗano jin rabo. Saboda haka fara ɗan jin wani abu tukunna. Duk wannan yana daga cikin amsa kiran Allah da kai da biyayya da kai, wannan ne zai ja. Saboda haka shikenan sai kai ta jin ni'ima, ana ciyar da kai, ana shayar da kai. Saboda haka kaga maganar ka ga macizai, ka ga kunami, ka ga wane ne a zo a yi ta ranka, ko a yi ta maka azaba, ko wurin ya yi duhu, ko a sa ƙasa ta matse ka.
To in Allah ya yarda kai mutumin kirki ne, kai mutumin arziki ne, ka tsaya ka bauta Allah kamar yadda ake so, saboda haka ruwa ta sha da izinin Allah. To haka ya kamata don Allah kowa ya rungumi addini, kuma kowa ya dage da wannan ibada. Ibadan nan ta ɗan lokaci ce, ibadan nan wata ɗaya, daga ta tafi shikenan, sai yawan rai kuma, sai wanda Allah ya kaddara idan zai samu, saboda haka shikenan ba sai a ce an yi da shi. Idan kuma babu ran, saboda haka shikenan, kun ga mai afkuwa ta riga ta afku, wanda ya yayi, wanda bai ba, saboda haka nadama tana tare da shi. Allah ya tsare mu da nadama. To mu sani Allah ya lissafa mutane da dama masu aiki kuma da dama na alheri, kuma ya yi musu albishir da samun alkhairi. To mu dage. التائبون الحامدون العابدون السائحون الراكعون الساجدون منين التائبون العابدون التائبون الحامدون تو na dai manta ku kamar yadda Allah yake faɗa: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر وبشر المؤمنين. Waɗannan ayyuka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa masu tuba, wannan lokacin na tuba ne, wannan lokacin na masu ibadar Allah ne, wannan lokacin na masu godewa Allah ne, wannan lokacin na masu azumi ne, wannan lokacin na masu sallah ne. Su lissajiduna wannan raki'una sajidun, lokaci ne na masallata, al'amiruna bil ma'ruf, masu yin umarni da kyakkyawan aiki. Lokaci ne kada kai kasa a gwiwa, duk inda ka haɗu da wani cikin minti ɗaya biyu ya ga wani amfani tare da kai, ya mori wani abu tare da kai, ta hanyar da za ka gaya masa Allah, ka gaya masa manzon Allah, ka gaya masa wannan addinin, shi ma ya ɗabbaka. Ka yi ƙoƙari ka ja shi, ka umarce shi da wani abu na alheri. Yanda ka jin nan, to kai ma shi kenan ka isa. Ya zama na cewar kana ba da umarni na alkhairi ana samu, ba ƙaramin nasara ba ce ga mutumin da yake da iya ƙoƙarin saboda haka ya ja wani akan abin da ya shafi addini ko kuma kyautatawa da kyakkyawar mu'amala tsakanin mutane. To haka kuma abin da yake na hani, kaga barna ba su ake kai shiru ba. Ay man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati bi lisanihi, fa in lam yastati bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ka gani? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda wannan abin kiyamata ne, to lalle hana da hannunka zaka iya. Ba zai yiwu ba saboda haka harshen ka kare ya shiru, ba zai yiwu ba saboda haka shikenan to ka kyamaci wannan abu a cikin zuciyarka. Mu dage mu dinga hana barna. In mun ga barna mu ce a bari. Kaga zalunci kar ka bari, kaga wani abin da yake na keta ne kar ka bari, kaga za a damfari wani kar ka bari, kaga wani yana share a share, to saboda haka kai masa nasiha, ka gaya masa Allah. In ya ki wannan ruwa sa kai ka sauke nauyinka. Kaga yana wauta, saboda haka ka ƙyale shi. Ai wannan aljahalu da ake magana ba jahilci na rashin ilimi ba a lokacin azumi ko a titi ko a ina ne da manzo Allah ya ce idan wani ya maka jahilcin, ko kuma kamar yadda ayar Allah ta nuna cikin suratul Furqan din, wa idza khatabahumul jahiluna, ai idan jahilai, to ba jahilci na karatu ba ne, a'a, wanda zai maka tobara, wanda zai saki wata mummunar magana akan kai, gaggaya maka magana ko ya zazzabga maka ashar, to waɗannan ɗin su ne aka ce a'a, ka ce salama, kai ɗin neman zaman lafiya ne, shi ba shi yake neman fitina, shi yake neman bala'i ba, to bala'i sai ya kare masa kuma zai haɗu da kayansa. Amma kai sai ka haɗe, sai ka daure. Ba tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. Wani lokacin ita zuciyar nan tana da matsala. Sau da yawa da ake cewa ɗin a yi haƙuri, azumi yana koyar da mu haƙuri ne, yana koyar da mu dauriya, zaman lafiya tsakaninka da mutane. Sai saboda ina azumi to ba zan yi rigima ba, saboda ina azumin kaza, to sai ka dawo in ba ka yi haƙurin ba, nadama ce za ta biyo baya akan ɗan gangana abin da bai taka kara karya ba. Saboda haka shikenan wannan aka yi haƙuri kowa wuce zai yi tafiyarsa. Yanzu irin abubuwan da suke ta faruwa akan tituna, wannan ya taho da mota, wannan ya taho da mashin, wannan ya taho da wannan, amma ka ga mai mashin ya wuce ya juyo yana an ta ko zagi, wa yake zaga? Mai mota yake zaga. Kai haƙuri, ba dai bai taɓa ka ba, shikenan, Allah ya kiyaye hanya. A'a, kai mai adaidaita da kai da mai mashin, me na rigima? Ba dai Allah ya sa ka wuce ɗin ba, shikenan. Amma ka ga baka taɓa mutum ba, shi mutumin nan bai taɓa ka ba, Amma kuma dole sai ka jefa wata magana wai dai sai an yi rigima. Wannan rashin haƙuri ne, wannan mutum bai san kansa ba. Saboda haka da kai ake ai gaba, ai haƙuri, abin da ya riga ya wuce, saboda haka shi kenan. To wannan ne idan kai sa'a ya gama huda ka, ka gina akan wannan tsarin, to sai ka ga sauran al'amura ma to duk kana iya daure musu. Biyayyar da Allah yake so din me, sai kaga cewar kana daure wannan biyayyar, ko me aka ce maka sai kaga dandanan kuma shikenan ka runguma. To haka ake so dama, ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta musulunci, ka siffantu da kamala, ka siffantu da wannan tsarin wanda addini yake son duk gaba ɗayan mu a kansa yake son mu rayu. Babu wani addini a wajen Allah ba addinin musulunci ba. Wannan addini shine dukkanin annabawan da Allah ya turo shi suka yi, manzannin duk da ya turo wannan addinin na musulunci akan suka yi rayuwa. Ballantana kuma fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine lamba na ɗaya, wanda shine na musamman, kuma Allah ya taimake mu dan haka ya zaɓe mu ya samu a cikin wannan al'umma ta. To kuma ya za a yi kasa a gwiwa? Lallai mu ta kallon yanda goman ta taho ta farko, gashi bata kare ba, to amma kuma fa da farko ɗin kamar gaske fa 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 fa, to amma fa an ɗan fara rubas, mutane sun fara ja da baya, kasala fa ta fara zuwa fa, ba a faje ko ina ba, ba a gama da ta ɗokin ba ma, ba a gama da ta marmari ba ko, ballantana a shiga ta wuya ɗin da ake cewa ba wata ta wuya ba ta marmari, kowace ta marmarin ce. Ita ibada so ake kowa ya dinga jinta a cikin ransa, kana jin wannan kwaɗayin kuma kana jin kana so. To in ka dage da wannan ɗin ya shiga zuciyarka, to dan da na kake abin da za ka yi. Saboda idan ɗan adam, akwai ma dai magana da Bahaushe yake faɗa yake cewa sa kai a yahu bauta ciwo. Duk lokacin da idan ka sa kanka akan kai abu, wallahi dandana yake maka sauƙi. Amma in ka ɗauke shi da wahala, to sai wahala da kai. In ka nuna baka damu da shi ba, ka wofantar da shi, to shi ma sai ya nuna bai damu da kai ba, sai wofantar da kai. Daidai da motsa jikin nan da muke gani yanzu, wani zai je filin sukuwa zai ce bari ya je ya motsa jikinsa ko ya yi gudu ko ya yi wani abu. Da zarar lokacin da ya tsaya aka ce je ka zagaye wannan filin, ya kalli filin na ya gani sansa, daga nan sai me? Sai ya razana, sai da da baya, ko da ya fara sai ya ji haka ce. To amma yanzu wanda ya kaɗa kansa kawai sai ya fara tafiya ce ko, to bari ya fara tafiya, can sai ya fara sassarfa, daga nan shikenan sai ya dan fara jogging, yana dan tsalle, yana dan gudu, to shikenan daga nan kuma shikenan sai ya fita a guje. To ko mota ka tayar ko mashin, in dai kace daga tayarwa zaka matsa ka tafi, ba zai tafi yadda kake buƙata ba. Amma ba shi a hankali, yanzu ka tayar, yanzu ya yi slow, yanzu saboda haka shikenan ka matsa ya karɓi wuta, to ka fara tafiya a hankali, to fa daga nan kuma sai a ga ka abin nan ka ware gaba ki ɗaya, za ka yi tafiya ka. To haka wannan in dai ka ɗauka kana son ka yi, ɗauki kaɗan kaɗan. Shi yasa na Aisha cikin hadisin ta da ta kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ahabbul a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwar Allah a wajen Allah shine wanda aka dawwama ana yi ko ya karanta. Ɗauki kaɗan. Ko alƙur'anin nan maimakon a ce gaba ɗaya ba ka karanta ba, a'a, ɗan ɗauki abin da ya sawwaka wanda za ka iya. Ka ji wasu suna izo biyu kullum, to kai za ka iya yin ɗaya ɗaya ka sha ka. A ka ji a rabin izo za ka iya yi, akwai ya babu. In babun kai yin ya fi rashin ba ba. Saboda haka kai dai dage, kai ta yi gwargwadon iya abin da za ka iya, saboda mai watan dai na alƙur'ani ne, hidimar a nemi alƙur'ani. Ba ka zuwa tafsiri, ya za ka zauna ba ka zuwa tafsiri kana musulmi? Ana karantar da alƙur'ani, ana wa'azi, kai kuma ka zauna ba ka jin wa'azi? To yaushe kunnan naka zai ji abin da ake buƙata? Yaushe kunnan ya laushi? Yaushe zuciyar ta ya laushi? Yaushe ka samu tausayi? Yaushe ka samu imani? Ai ba hakurin ake samu ba da karantarwar da sauraron wannan ambaton ubangijin. Ai da haka kake haihuwa kuma da haka kake samun alheri gaba ke ɗaya. To dan me kuma zaka zauna shi kenan kwari kan ka ja da baya? Allah ta'ala ya mana rangwame, mana afuwa, ya mana yafiya, ya zartar da mu, ya sanya mu cikin yantattun bayansa. Allah ka sa muna da wannan rabon ya Allah, ƙara mana ƙarfin gwiwa, ka taimake mu, ka taimaki masu taimaka ma addinin ka, masu hidimta mu waɗannan marayu na mu, Allah duka hidimta musu. Allah ka ba mu duniyar kuma lahirar ma ka ninninka mana ita ya Allah. Allah ka rahotar da mu, ka rufa mana asiri, duk mai buƙatar alkhairi ka biya masa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.